Assalamu alaikum ‘'yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a wannan darasi da za mu fara a yau, wato series na Laravel. So kai tsaye wannan za mu fara ne da introduction da kuma yadda za mu installing Laravel a kan kwamfuta namu. So da fari idan aka ce Laravel, mene ne Laravel tukunna? Laravel yana haɗe da PHP Laravel, ana ce PHP Laravel. So Laravel framework ne na PHP. Abin da ake nufi da framework shi ne wani abu wanda yake sauƙaƙe aikin programming language, wanda akwai asalin programming language ɗin amma sai a gina wani abu hakan nan da wannan programming language, wanda idan ka zo amfani da shi wannan programming language, so kai tsaye wannan framework ɗin ya riga da ya sauƙaƙa maka abubuwan da za ka yi su ta hanya mai wahala. So shi wannan framework ɗin sai ya zo sai ka yi amfani da shi wannan programming language ɗin, sai ka yi amfani da shi sai ka yi abun a cikin sauƙi. So kaman haka Laravel yake. Laravel shi kamar yadda na ce tun da farko framework ne na PHP wanda yake sauƙaƙa ayyukan PHP. Bayan sauƙaƙa ayyukan PHP, sannan yana da speed sosai, yana da sauri sosai, kuma yana rage ma website nauyi, wato wajen loading. Sannan Laravel gaskiya kusan yanzun nan a kafatanin website, wanda kusan za mu kalli cewa gaba ɗaya kusan 70% na website an yi su ne da PHP. So Laravel kusan ya dominating, yana kan dominating. Idan muka cire WordPress, za mu ga cewa kusan Laravel shi ne yake bibiyan shi a gaba ɗaya CMS na PHP, framework na PHP. So ya ne za a yi mu installing Laravel? Kafin nan yana da kyau mu sani cewa shi Laravel yana bin wannan tsari ne na MVC, wato Model View Controller. So zan ɗan ɗauki ɗan lokaci ƙanƙani zan yi bayanin MVC yadda yake ga waɗanda ba su san MVC ko kuma ba su fahimci MVC ba. So tsarin MVC shi ne yana kan tsari ne na, kamar yadda na ce, Model View Controller. So abun yana farawa ne daga kan view, tunda view shi ne wato ainihin gurin da user yake accessing, browser kenan. In muka ce view, abin da ake gani a gefen user, gefen su HTML da CSS, shi ne gefen view. So kai tsaye mun riga da mun sani cewa HTML da CSS suna aiki a browser ne, kuma kai tsaye a gefen website muna kiran browser da suna client ko kuma mu ce mai end user. So shi end user yana tura request, dole zai tura request idan yana buƙatar wani abu, zai tura request zuwa server. So in zai tura request zuwa server ɗin nan, request ɗin da farko zai fara tafiya controller. So ka ga inda controller ya zo kenan. Shi kuma controller shi ne logic na MVC, shi ne logic na website, shi ne wato ainihin gurin da ake processing duk wani request da view ya tura. So idan aka processing wannan request ɗin, shi kuma controller daga nan sai ya tura request ɗin zuwa model. Model shi kuma a nan shi ne M ɗin da ke cikin MVC. So shi kuma model shi ne yake dealing da duk wani abu da ke gefen database. So wannan shi ne gefen model. Shi kuma model zai shiga cikin database sai ya ɗauko abin da ake da buƙata. In ya ɗauko abin da ake buƙata sai ya miƙa ma controller. Idan ya miƙa wa controller, controller shi kuma sai ya rendering wannan abun a cikin view file, wanda su ne HTML file. So kafin nan Laravel yana da helper function masu yawa wanda suke sauƙaƙa al'amura, sannan yana bin tsarin eloquent model wanda duka za mu gani insha Allah. So kafin nan, ya za a yi mu installing Laravel a kan kwamfuta namu? Kafin mu kai ga installing Laravel a kan kwamfuta namu, sai mun fara installing abubuwan nan guda biyu. Da farko za mu installing Node.js. Bayan mun installing Node.js, sai mu zo mu installing Composer. So ya za mu installing Node.js? Yanzun nan za mu fara. So da farko za mu je mu Google sai mu rubuta Node.js kamar yadda nake rubuta wannan Node.js. So sai mu gan shi, za mu ga website ɗin, ga shi nan nodejs.org, sai mu shiga. So da mun shiga, ga wajen download a nan, taɓa wajen download nan. So ga download for Windows. So mu na Windows za mu ɗauko shi, ga shi nan Windows installer.msi, sai mu taɓa shi, zai installing nashi a kan kwamfuta na. So ni already ina da shi. Bayan ya gama downloading nashi, sai mu taɓa shi mu installing nashi. Muna installing nashi, zai installing Node.js a kan kwamfuta, kuma zai ba mu daman accessing duk wani command na Node.js. So bayan mun gama da Node.js, abu na gaba da za mu installing shi ne Composer.
Shi ne mene? Composer. Shi ma kuma za mu je website nasu mai suna Composer, ko kuma kawai mu zo mu je a Google mu rubuta download Composer, mu rubuta shi hakan nan. So zai kai mu website ɗin download, sai mu shiga ga website ɗin nan, getcomposer.org/download. So mu yi ƙasa, a nan ƙasa za mu ga ga shi ma ba sai mun za mu ga shi download and run Composer setup. So wannan shi ne na Windows. Idan kana amfani da Windows, idan operating system naka Windows ne, wannan shi ne naka. Amma idan operating system naka Mac ne ko kuma Linux ko wani daga cikinsu, so sai kai ƙasa za ka samu naka. So ni da Windows nake amfani, zan installing nashi, ga shi kai tsaye zan downloading nashi. So already na riga da na downloading nashi ma, ga shi a nan tun jiya. So idan ka downloading nashi, sai ka buɗe shi, ka opening nashi hakan nan, ka executing nashi, installing nashi. Zan sa install for all users, zan sa next. So kai tsaye ka tabbatar cewa kafin ka fara ma duka wannan installation ɗin kana da XAMPP naka, wato XAMPP naka yana cikin kwamfuta naka. Domin idan ka zo installing Composer, dole zai detecting PHP da ke cikin XAMPP naka. So ni already kun ga ya riga ya detecting PHP na da ke cikin XAMPP ɗina, ga shi nan. So shikenan, sai mutum ya taɓa next, next, next har ya je ƙarshen installation ɗin. So bayan ya gama, ni already ina da shi, no need in sake installing, so ba zan wani ƙara installing ba. So bayan duk ka gama wannan installation ɗin, sai ka zo a yanzu zan creating wani sabon folder, zan creating sabon folder wanda shi wannan aikin gaba ɗaya kusan zan yi a cikin wannan folder ɗin ne gaba ɗaya. So zan ba shi suna, let's say in ba shi suna Laratest folder. So zan buɗe folder ɗin haka, yanzu zan buɗe folder ɗin under command prompt, which is CMD. So zai bani shi under command prompt haka. To in za mu install Laravel, akwai hanyoyi kusan guda huɗu, amma kai tsaye nan zan nuna mana hanya guda ɗaya ne. Akwai hanyar da za mu je kawai za mu downloading project ɗin ne na Laravel kai tsaye, shi kenan mu zo mu ci gaba da aiki a kai. Hanya na farko kenan. Hanya na biyu kuma za mu zo mu installing nashi ta hanyar Composer idan mun so. Hanya na uku, akwai wani software da ake amfani da shi, sunan shi Hard. So za mu iya installing nashi ta wannan Hard ɗin. Hanya na huɗu kuma za mu installing nashi ta hanyar kai tsaye Laravel ɗin ne, shi kanshi Laravel ɗin yana nashi installer ɗin, za mu iya downloading installer ɗin, mu installing nashi, sai mu installing Laravel ta wannan installer ɗin. So amma duka ba wannan ɗin nan inda za mu installing Laravel ne kawai directly ta hanyar Composer. So kai tsaye za mu zo mu rubuta Composer tukunna a cikin command prompt namu a nan haka, sai mu sa create project, sai mu rubuta Laravel, sai mu ƙara sa /Laravel. So a nan sai mu rubuta sunan project ɗin da muke so mu ƙirƙira. So zan ce Laravel project, haka zan sa mai Laravel project. So in muka so za mu iya mu bashi version Laravel, domin Laravel ya faro tun daga kusan version 5 ne I think, ko version 6 ne, amma yanzun nan latest version shine version 12. So idan muka bar shi hakan nan, kai tsaye zai mana amfani da latest version na Laravel, which is version 12. So ni ma kaina da shi zan yi amfani, latest version ɗin. So kai tsaye sai mu danna enter. So da mun danna enter, zai creating mana folder ɗin. Bayan ya creating folder ɗin, sai ya fara downloading project ɗin daga Composer nashi, ya fara downloading nashi daga repository nashi. So sai ya fara downloading nashi. So I think wannan abun zai ɗan ja lokaci, so zan ɗan skipping nashi, bayan ya gama zan skipping. Alhamdulillahi, I think project namu ya gama creating. So kai tsaye yanzu abin da za mu fara yi, za mu locating project ɗin a cikin CMD namu, which is zan zo in sa cd a cikin abun, zan zo in sa cd Laravel project. So yanzu na locating project ɗin, don which is bari zan ɗan kashe abin nan haka, kun ga folder ɗin kuma ga project ɗin namu gaba ɗaya. Yanzu bari zan buɗe shi a cikin wannan abun.
So zan buɗe shi a cikin VS Code. So yanzu mun riga da mun gama wannan abun na Laravel namu. Abu na farko da za mu sani shi ne idan muka ƙirƙiri Laravel haka, Laravel yana amfani da command ne. Duk wani abu da za ka yi a cikin shi, za ka creating a cikin shi, so za ka yi shi ta hanyar command ne ta nan wajen. So kai tsaye idan muna so mu tayar da Laravel ɗin, mu tayar da engine nashi, mu tayar da engine shi ya fara aiki, za mu zo nan cikin shi, idan muka locating folder ɗin, sai mu ce PHP artisan, gashi PHP artisan, sai mu ce serve. So wannan serve ɗin da muka yi yanzu zai tashi mana folder ɗin. Gashi nan ya bamu, ya ce server ɗin ya fara aiki akan wannan URL ɗin, akan wannan URL ɗin, which is bari in je in gwada shigan URL ɗin in gani, 127, gashi nan, kuma gashi yana bamu Laravel. Ga URL ɗin nan yana loading. Ban san me yasa yake taking time ba, amma ba zai taking time. So kai tsaye wannan shi ne ainihin website namu, gashi nan. Wannan shi ne website namu, amma kuma wannan shi ne wato ainihin zan ce template wanda yake zuwa tare a kan Laravel. Idan aka installing kowane coding Laravel yana zuwa da wani abu makamancin haka. So wannan version 12 ne, wanda kuma version 12 ɗin ma ina ga yana da minor versions. Minor versions ɗin shi ne aka mai wannan design ɗin. So duk wanda ya ga ya yi nashi kuma ya yi mai daidai irin haka, so ya installing Laravel daidai. Sai ya tsaya a cikin bidiyo na gaba inda za mu yi magana kuma akan view da kuma route. So na bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.